Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. So dan uwa, barka da warhaka. Hakikanin gaskiya, a kusan zan ce alhamdulillahi, dukkanin yan uwa da suke ta faɗakarwa, za ka ga wannan abun dai ne muke buƙatar mu yi negotiation, mu fahimce shi tare da mu da dukkanin 'yan uwa wanda suke ba da gudunmawa a wannan space ɗin. So wannan tunanin shine tunani zan ce mafi kyawun tunani. Kamar yadda nake ta magana tun farko, wannan Pi ɗin an ƙirƙire shi ne tare da wasu ilmomi duniya waɗanda suke da zurfin gaske. Daga ciki akwai wani tsari da su Turawan ke amfani da shi wanda sun gwada shi ga tsarin Bitcoin. Wannan tsarin shine suke ce ma delay tactics. Wannan delay tactics ɗin sukan yi amfani da shi da dama. Me yasa? Mu mutanenmu na kusan in ce Afirka ta Kudu ko Afirka ta Yamma, zan ce Afirka ta Yamma ko ma Afirka gabaki ɗaya, muna da wata ɗabi'a guda wacce take da tana kawo mana ci baya ga al'amuranmu sosai da sosai. Wannan ɗabi'ar ita ce muna da psychologically muna da ƙarancin haƙuri, muna da gajarcin haƙuri. Na yi ta bayani akan wannan idan wasu na bibiya voices ɗina na baya. Muna da gajarcin haƙuri. Da wannan gajarcin haƙurin ne da aka sani da mu yasa ka ga an mayar da tsarin Najeriya duk wani abu da za a yi za ka ga sai an bi layi. Irin zaɓe ne, akwai yadda za a yi ba sai an bi layi ba, amma saboda sun san cewa muna da zuciya kuma cikinmu akwai masu ilimi, kuma sai an faɗakar ga dukkanin zaɓe, sai dai wasu su bi son zuciya. So amma tare da haka sai suka yi amfani da tsarin delay tactics. Sai ya zan a zo a yi layi, sakamakon layin nan da za a yi ana jefawa ɗaya bayan ɗaya. Ta dalilin haka wani ba zai iya juriya ba. Haka layin da ake yi wurin registration na universities, ta dalilin haka wani daga nan yana da intention, yana da ambition, yana da future ambition na yayi digiri, amma wallahi sakamakon wannan layin zai yi faɗan da dole sai an kore shi daga makaranta, wani da sauran wasu abubuwa makamantan wa'annan. Sai ka ga duka ana yi ne saboda psychologically an san ɗabi'ar mu za a iya cutar da mu. To haka ne har tsarin cryptocurrency yanzu. Ai kakka yi mamakin nan cikin group ɗin akwai wanda sun taɓa samun Bitcoin ko Ethereum ko BNB, amma saboda gaggawa da muke da ita, bamu da jura akan wani al'amari, yasa aka yi hasarar BNB ɗin, aka yi hasarar Ethereum ɗin da Bitcoin. Na arewa an same su, amma ina a haka aka zo aka yi ta sayar da su ga banza ga yufi, kamar yadda yanzu ake sayar da Pi. Duk ƙoƙarin faɗakarwar da ake yi, suna ƙara fitowa da abin fili ne gwargwadon yadda yaƙin ya yi kamari, gwargwadon yadda suke so su yi duping ɗin mutanenmu, ma'ana su zo da wani abu, wani tsari wanda za su rinƙa sa date. In suka sa date, mu kuma galibi sai a zo ana ta faɗakarwa cewa date ɗin nan na yi kaza zai faru, date ɗin nan na yi kaza zai faru, wanda kuma da date ɗin ya yi kaza bai faru ba ɗin abin da ake hasashe, to sai ka ga mutanenmu an zo ana ta zage-zage, ana ta wasu abubuwa. In ba ku manta ba, before I listing, sai da na zo muka tattauna da su Uncle B da sauran manyan mentors haka waɗanda na san cewa lalle da gaske suna kishin ƙasar Hausa, waɗanda dai Allah ya bani ikon tattaro su wuri guda. Muka yi ama a Twitter da ni da su Uncle B. Sa'an nan muka zo na yi update na faɗakar da mutane cewa a yi ƙoƙari a je akan tsarin call auction, mu zaɓi 314 kawai. Bai yiwuwa mu zaɓi dala 314159. Dalili saboda za a saka liquidity ne, kuma sun yi makirci ne akan tsarin call auction. Ta dalilin haka Allah ɗaya ya san waɗanda suka ga laifina ake ta suka ta wai bani goyon bayan GCB da sauransu da sauransu. Akwai mentors waɗanda sun yi ta ɗumumu wanda na yi mamaki. So amma daga ƙarshe Allah ya san akwai abin da Allah ya haska mana kafin listing ɗin, yasa muka je muka ce a je a zaɓi call auction. Wasu ce ma kada wanda ma ya je exchange, wanda wannan mu gare mu matsala ne. Su kuma gashi matsalar ta bayyana ƙarshe daga baya, waɗanda suka yi ta ɗumumuwa suka gano abin da nake nufi, bayan kuma mai sha ta riga ta sha. So kaga abu ne wanda ya kamata ya zan muna da ƙoƙari sosai wurin yin haƙuri da kuma jajircewa don cimma manufa. Amma ina, ba mu da wannan plan ɗin. Kowa dai sun yake kawai dai ya yi cash out, ya je ya yi lalura ta yi cikin jin daɗi. Mai tunani ne ma kake jin ya gina wuri kaza ko yana da target ɗin ya gina wuri kaza don al'umma da sauransu. So mu yi haƙuri. Lalle tabbas Pi, kamar yadda nake faɗa, wasu ba za su ji daɗi ba. Ya yiwu cikin ɗan lokaci kaga ya ba da farashin da duniya za ta yi mamaki domin maslaharsu, amma kuma su sukan iya aje maslaharsu su tsaya tsawon shekaru suna gina abu domin wannan maslahar tasu ya zan akwai wasu waɗanda suke so su yi tankaɗe da rairayi a kai. So matuƙa aka ci gaba da tahiya, sun tabbata psychological suna da ilimin ɗabi'un mutanenmu, lalle akwai waɗanda za su yi hasara sosai akan Pi da Sidra. So wannan kenan a taƙaice. Mu yi ta haƙuri kuma mu yi ta ƙoƙari da Allah. Ku karan kanku 'yan uwa, yanzu kun kai mataki na kukan yi magana wadda kun fahimci yadda space ɗin ke kai kawo. So ya kamata kuma ku ɗan rinƙa faɗakarwa, alal aƙalli mutum ya yi voice ko da na minti 5 ne ko 10 ko na minti 3 ne, gwargwadon abin da ya sauka, ya fito da bayanai waɗanda zai ƙara jan hankalin wasu daga cikinmu su daina gaggawa da wuta ciki akan Pi da kuma Sidra gaskiya, da ko da irin Renic da sauran coins ɗin nan potentials, su daina gaggawa mutanenmu, a yi haƙuri. Nan Web3 era, duk wanda ya haƙuri, wata rana coin ƙwara guda kaɗai ya ishi mutum rayuwa, musamman kuma rayuwa irin ta luxurious life gaskiya. Coin ƙwara guda sai ga mutum idan ya ɗauko shi a shekara kusan ɗai ko biyu ko shekara 5 gwargwado dai, in babu almubazzaranci, yana rayuwa ta cikin jin daɗi tare da taimakon mutane cikin wayannan coins ɗin, insha Allah, musamman Pi da Sidra. So mu yi ƙoƙari mu san menene Web3 era da ake cewa wai is a money network Web3. To ba haka ɗaya ne za a zo a kwana ɗaya a tashi ɗaya a ga money network ɗin ba. Dole na sai an samu haɗin kai na mutane. To yanzu an gama samun haɗin kai, Pi ya gama ginuwa har ya hau blockchain. To sannan a hankali ana gina shi, manyan kamfuna suna zuwa ana integrating, kamfuna na zuwa ana integrating. Wannan integrating da za a yi, ina ganin November 20, 22 November 2025, tsari ne wanda yanzu na za a aza shi akan decentralized. Su bankunan kansu su yanzu ne za a aza su akan decentralized. To gaggawa me muke yi? Alhamdulillahi, mun ga cewa abin da ake tunani kamar ba zai yiwu ba yana ta yiwuwa ɗin. Kuma in kun lura yanzu haka, in ka shiga cikin applications ecosystem na Pi, cikin Pi browser, za ka cimma har da World Bank ya zo yana ya yarda a yi staking Pi cikin shi. So ma'ana yanzu ne wa'annan bankunan suka juyo suka dawo ma decentralization. Pi ne ya ɗauko su ya aza su akan tsarin decentralization. So abu ne wanda aka fara farko, ba mamaki duka za su juyar da kuɗin su cikin decentralization a cikin Pi Network akan wannan tsari na ISO 20022. So amma shin tun da yanzu za a farawa, dole yanzu ne Pi zai cimma matakin da muke buƙata? Kaga ba haka ba ne. Dole sai an tsaya a hankali, abubuwan suna kwastomomin bankuna da sauran su karan kansu jari na bankunan suna ɗauka suna ainihin ƙoƙarin narke su cikin Pi, ma'ana suna mayar da tattalin arzikin cikin Pi. Ba mu san ko wata nawa hakan zai yi ba, ba mu san ko shekara nawa hakan zai yi ba. Haka zalika da sauran manyan kamfuna da za su shigo cikin ainihin Pi, kaga ba mu sanya su ma za su tsarin su zai kasancewa ba. Kuma mu sani ba kai tsaye ɗaya za su zo su ainihin pushing Pi zuwa 31459 ko 330000, misali dala 3,030,000.
Misali, tunda shi ma ana kallon shi a matsayin abin da za wasu kamfuna za su karɓa. Kamar yadda na ga bidiyon wani babban mai sayar da motoci ne a China, shi wannan shi ne abin da zai karɓa. So abin da suke nufi, suna tallata tsarin ne kuma suna yaƙan mu da shi. Ya kamata mu fahimci wannan. Domin Allah ɗaya san wanda ya zama discourage sanda aka yi listing Pi, yana tunanin 31459 dole haka zai fito, wanda abu ne wanda farko-farko yanzu ya hau ainihin mataki na duniya, wanda nan da lokaci kai tsaye kana iya ganin shi haka na a exchanges in. So sai mu kiyaye. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, amma mu san cewa akwai fa cakwakiya sosai da wani tsari na son kai da su Turawan ke nuna mana, wanda suna yaƙan mu ne kawai da sunan farashi, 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 farashi. Sun san me suka gina. Don shi kuka ga ana ta kamfen akan 31459. Zai yiwu ya kai ɗin a kusa-kusa, amma kuma abu ne mai wahala gaskiya. Sai an yi haƙuri. To kuma sun sani psychologically, sun karanci ɗabi'unmu, sun san wallahi muna da gajarcen haƙuri. To dole sai an yi haƙuri sannan za a cimma abin da ake so. Don shi wani lokaci galibi ga update ina nake yawan cewa 'yan watanni ko 'yan shekaru. 'Yan shekarun nan ina magana daga shekara 10 zuwa ƙasa. 'Yan watannin ne yana kamawa kila daga wata kila 10, wata kaza, wata kaza. Su wannan hikima ce yasa don ya zan mutane su hankalta me ake nufi. Kan mu yi wutar ciki, mu yi ta roƙon Allah. Tabbas Pi wallahi coin ne wanda Allah kaɗai ma ya san abin da ake ginawa. In fact, na saba magana, hatta su Dr. Nicholas aiki aka sa su suke yi, kuma duniya ce ta tattalin arziki ta sanya su wannan aiki. Gamin gambiza ne na duniya ta tattalin arziki. Kuma wannan tattalin arzikin, hatta da su Russia da su China da suke ta faɗa da America da sauransu, su Iran da sauransu, wallahi su ma da haɗin kansu ake gina wannan al'amari, da haɗin kansu. Domin shi tattalin arziki, za ka ga a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ana ta rikici akan wata maslaha ta siyasa. Idan aka ce siyasa tana da rassa, to shi reshe na tattalin arziki, ko da ana yaƙi tsakanin wannan ƙasa da waccan, za ka ga wannan tattalin arzikin ba su faɗa da shi kai tsaye, sai dai faɗa na campaign. Irin BRICS, ina fahimtar campaign ne da sauransu da sauransu. So kuma campaign ne wanda at the end of the day kuma zai ƙara taimaka ma Pi. Don shi Pi idan ya hau blockchain, to duk wani ko abu da aka ƙirƙira da na coin ne, na ainihin fiat currency ne, na ainihin gold ne, na ainihin irin su limestone ne, irin su californium, duk wani abu da aka gino na tattalin arziki na ƙarƙashin ƙasa, tattalin arziki na fiat currency, tattalin arziki na kasuwanci, tattalin arziki na cross border transaction, tattalin arziki na Federal Reserve currency da sauransu, duka za su dawo ne ƙarƙashin shi da yadda Allah. Wannan ginin ne suke mishi. Don shi ko su Dr. Nicholas, na faɗa, ba su san iya gudun abin da suke gini ba. Ma'ana su karan kansu ba su san me suke ginawa ba. Sun dai san suna gina abin da duk yawan kuɗaɗen duniya zai iya ɗauka tai, kamar yadda suka yi gwaji da Bitcoin ɗin da sauransu. So a halin yanzu sun san abin da suke ginawa ta fuskar inganci, amma ba su san abin da suke ginawa ta fuskar yadda duniya za ta karɓe shi ba. Ba su sani ba. Wannan aiki yana da alaƙa da IMF, wannan aiki yana da alaƙa da World Bank da kaga sun zo suna magana akan a zo a yi staking Pi. Don haka kowa ya ɗauki nashi aiki ne, duniya ce take aiki akan Pi Network kai tsaye, ba wai wasu ɗaiɗaikun mutane ba ne. Su nasu aikin su gina abu mai inganci da an ba su yadda ake so ya kasance. To su kuma duniya tattalin arziki su ne za su yi pushing ɗin shi zuwa inda ake so ya kai insha Allah. Mu mun yi namu aiki minus, su Dr. Nicholas sun yi nasu aiki. To yanzu abin da ya rage, za a kalli su kuma manya-manyan sectors na duniya, na ainihin manya-manyan kamfuna da manya-manyan ma'aikatu irin su IMF, irin su World Bank da irin su federal haka ƙasashe. To su kuma yanzu ne za su yi nasu aiki. Muna kallo a hankali kuma ake integrating wannan. So Allah ya ba mu sa'a, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ka sa mutane su gane muhimmancin abin da yake hannunsu, Allah kuma ya amfanar da mu shi ɗin fiye da yadda muke tsammani. Amma dai sai an yi haƙuri gaskiya. Wallahi Ko business na cikin gidan mutum idan yake nema yana so ya gina shi gini mai kyau, dole sai ya ɗau lokaci yana tsara shi a ilmance, ballantana ta tsarin tattalin arzikin duniya. Bai kamata mutanenmu na gaggawa ba. Allah Ubangiji ya taimake mu. Na gode sosai daga ɗan uwanku a Maccido Malami, almajirinku kuma ɗan ƙaraminku.